Gobe za su saki Murja, in ji Teemah Makamashi. Aminu J Town da Malin Critics sun yi tsokaci kan rikicin Adam A. Zango da matarsa. A yayin da ake jira ranar zaman shari'ar Murja Ibrahim Kunya, 16 ga wata kamar yadda kotu ta saka. Jaruma Teemah Makamashi ta zo da wani sabon labari a jiya, 8 ga wata, inda aka ga wani bidiyo da aka ɗauka a yayin live da take yi, take sanar da mabiyanta, a gobe wato yau za a saki Murja ta shiga ta fita. Ko da Tima ta bayyana ba wani sanayya ce tsakaninta da Murjan ba, kuma abin da take ba ta kyautawa, amma ta bayyana ta yi bakin ƙoƙarinta wajen ganin an sake ta, inda ta ƙara da cewa wani Aminu da ke da ɗan gemu shine ma ya cin mutuncin da in har Aisha Najamu ta bar shi to bata san kanta ba.
Wanda tun ɗazuni na ji daɗin labarin da alkawarin da aka mini, na ji daɗin shi sosai, na kasa ma alhamdulillah zan faɗe shi mutane 115. To insha Allahu rabbi ga maganan zan faɗa. Mutanen gidan na albishirinku. Na farko dai Murja ba ta kyautawa abubuwan da take, kuma abubuwan da take yi abin da nake ganin na rashin kyautawan shine wannan zage-zagen da ashare-asharen nan shine na san Murja akan abin da kuma ɓatanci, wato defamation of character akan mutane, shi ma abu ne mara kyau. So amma mun gurza, mun taka, mun yi rawan gani, mun yi tsallen mu, mun fada ta inda baiwan mu da Allah ya ba mu da kuma dan mutanen da muka dan sani, muka dan je muka dan sunkuyar da kai, muka nemi alfarma. Insha Allahu Murja gobe za, idan bata fito gobe ba an yi latti, to jibi Murja za ta fito insha Allahu rabbi. Wannan alkawari ne. Don haka ku ci gaba da mata addu'a kuma ku ci gaba da mata nasiha. Murja dai bana wani good time da ita, irin dai bana shiga harkanta, bata shiga harkan saboda yarinya ce karama. Ni in fact ma so ɗaya na taɓa ganin Murja a wani biki, kuma ta yi respecting ɗina, ta gaishe ni, tana ce kun san ni akwai son tara ƙasa. Ta ce min Hajjaju, ha Hajjaju, irin ta dai bani girma na, kuma na ji daɗi. To daga lokacin kuma ban Allah bai ƙara haɗa ni da ita ba, amma ni ba ni da matsala da ita, ba ni da kes da ita, kuma ba na shiga harkanta yadda ba ta shiga nawa harkan. Ba ta taɓa man wani abu na rashin kyauta ba a nawa fahimtar, don ban sani ba ne. Na san dai sau ɗaya mun haɗu ta girmama ni. So wannan abin da ya faru duk da tana ɓata mutane kamar kwanaki, gaskiya ta yi ɓatanci akan Najamu, amma an ce bata kira suna ba, amma kowa ya san da ita take, wanda a wannan lokacin in ne ce sai na ɗauki mataki. Amma wannan yarinya Najamu ta yi haƙuri, ta yi shiru, ta yi kunyan uwar shegu, kuma haka ake so. Amma ni ba zan iya haka ba saboda tsinannen cin mutuncin yawa. Amma yanzu wannan cin mutuncin da aka yi, Aminu ya fi kowa cin mutunci, wani Aminu mai ɗan gemu a nan ɗin nan wanda ya mata wannan ɓatancin. Ina gani a kwance nake, sai da na zauna na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yake faruwa? So na ga wannan bidiyon na ce Najamu idan har ta bar wannan yaron, gaskiya ita ma bata san kanta ba. Na ji haushin wannan abun. So duk dai da wannan ba wannan surutun za a tsaye yi ba. So Murja dai insha Allahu za ta fito gobe zuwa jibi. Ina farin ciki, ina jin daɗi, ina murna. So bari in ɗauko mutane. Amma
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1.
A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma game da batun Adam A. Zango da matarsa da ake ta cece kuce a kai tun bayan da ya fito ya bayyana halin da ake ciki. A yayin da wasu ke ganin baikensa, wasu ko tausayi da jinjina masa suke bisa ga yadda yake son kare mutuncinsa da yake auren. Inda wani mai da'awa a TikTok ɗin da aka fi sani da Critics Official ya yabi Zangon gami da masa fatan alkhairi. A ɗaya gefen kuma Aminu J Town nuna rashin dacewa hakan yayi gami da guga zana ga Adam A. Zangon. Ga dai ra'ayoyin guda biyu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Adam A. Zango, ni dai ba fan ɗinka ba ne kuma bana sha'awar sana'a ku. To amma kuma yau na ƙara wato ganin ƙimarka da darajarka domin ka faɗi wasu maganganu da suke da muhimmanci wanda ya kamata masu hankali su nazari a ciki kuma su koyi wani abu daga ciki. Wato farko dai kalmar aure saki ɗin nan da mutane suke ta lankaya maka. Ka yi haƙuri Adam A. Zango, duk wanda ya ganka ya ce maka aure saki, ai ka gane wani abu, ai shine a ƙasa. Ka san me yasa? Saboda na farko dai tun kana cikin mahaifiyarka Allah ya riga ya zana maka kuma ya ƙaddara maka iya adadin matan da zaka aura. Kuma Adam, ba za ka mutu ba sai ka aure su. Wallahi Adam, wallahi ko kabari ka shiga sai ka aure su. Ka fahimce ni ai. So ka yi haƙuri da wannan kalma da ake faɗa. Masu faɗa jahilai ne wanda ba san ƙaddara Allah ba kuma wanda ba su fahimci aure ba, wanda ba su fahimci rayuwa ba. Abubuwa da dama sukan sa aure ya kasa zaunawa guri guda. Amma mutane ba su fahimci haka ba. Kullum concept ɗinmu shine a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kamar yadda ka faɗa, za ka zauna ka sa kanka a cikin depression ne saboda mace, ko kuma za ka saka kanka ka putting kanka in danger saboda kawai kana son ka yi haƙuri? Ba zai yiwu ba. So ya kamata mu dinga kanmu adalci, mu dinga mutane adalci. Dan kaga mutum ya yi aure saki ba yana nufin cewa baya son zaman aure ba ne ba. Ƙaddarori da yawa suna sa aure ya lalace. Sannan kuma Adam ya faɗi wata magana da ta sa na ga darajarsa, na ga ƙimarsa, da yake cewa kullum duk sanda ya rabu da mace ƙoƙari yake ga ya cike gurbinta saboda ya tsare imaninsa da addininsa. Dan Allah dan Annabi, a cikin ɗimbin mabiya da kuma ɗimbin al'umma da muke ciki na musulmi, mutum nawa ne za su iya buga ƙirji su ce ni ina son na yi aure ne don na kare addinina? Wallahi al'azim ba su da yawa. Duk wanda kuka ji ya ce yana son ya yi aure don ya tsare mutuncinsa, musamman mutumin da yake cikin industry irin ta Kannywood, a ce yana son ya yi aure don ya tsare mutuncinsa, wallahi na cire maka hula. Allah ya maka albarka kuma Allah ya ƙara bunƙasa zuri'arka. Tabbas kai musulmi ne na gari kuma muna maka fatan alkhairi. Idan Allah ya ƙaddara zaman ku tare da ita shine alkhairi, Allah ya dawo da ita. Wannan al'amari da mata suke ɗauka na wato nuna gazawa, ba a son sacrifice. Me rayuwa? Auren nan fa shine fa Allah ya ce sai in ya lamunce miki, sai in auren ya lamunce ko kuma in mijin ya lamunce zaki shiga aljanna. Sannan kuma babu wata ibada a duniya da Ubangiji ta'ala yake ba da ladan ɗawafi idan an yi ta sai rayuwar gidan aure. Daga ƙofar ɗakin ki zuwa ban ɗaki kawai ki kai ruwa, ladan ɗawafi ake baki. Sannan kuma Allah ya ce ma idan kin yi ibadar ma ba zai karɓa ba sai in mijin naki ya gamsu da ke a ransa kina daɗaɗa masa. To dan me zai sa akan wani kasuwanci ko wani abun duniya mutum ya bar aurensa, ga yara, ga komai, komai da komai tsakani da Allah? Gaskiya a yi haƙuri, a yi haƙuri a zauna lafiya. Sannan kuma a yi addu'a Adam, a yi addu'a. Idan babu alkhairi Allah ya baka ta gari. Kar ka ce wai ka daina aure, dole ka ci gaba da aure dan ka raya waccan sunna da ka faɗa, kuma dan ka ci gaba da tsare mutuncinka.
Kowaye ba daidai ba sai mun gaya mai, ko mutum ya ji daɗi ko mutum kar ya ji daɗi, ko a ce mun shiga shishigi, dama ba wai yadda wani muke nema ba, yadda Allah ne.
Zan yi magana akan abubuwan da naga Adamu ya fito yayi. Adam A. Zango, dan wasan Hausa. A fahimtar da nayi shine ni abin da ya a waje na a ra'ayina ba daidai bane. Me yasa ya zama ba daidai ba? In aka ce kayi aure da mata, matarka ta aure wanda aka tara waliyai ka bada sadaki, kana son ta tana son ka, kuka yi aure, ta zo gidanka kuka yi zaman shekaru, ta haifan maka yaro, to ai ina gani duk duniya kai kafi kowa zama ka rufa mata asiri sama da kowa. Amma saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninka da matarka, ka fito social media kana faɗa. Babu wani mutumin da yake social yake duniya yake yin aure ya ce ya zauna da matar shi ba su samu matsala ba. Amma ana rufe abin a gida ne, ku yi kayan ku a inda kuka yi ku gama a wajen. Akwai wanda yake auri sakin da kai baka isa kai ba. Wani ya auri mata sun fi 30, mun san su. Wasu sun aura sun saka sun aura, amma duk duniya ba wanda ya sani, asirinsa a rufe. Amma kai da kanka ka fito kana tona wa kanka asiri saboda kana neman yaddan mutane ba yadda Allah ba, wannan kuskure ne. Abin da kake yi, duk wanda ya ga maganganun da kake ya san kana gudun maganan mutane ne, kana koran bakin mutane ne, ba ka yadda da ka nemi yaddar Allah ba yaddan mutum ba. Dan adam ba zai ma komai ba, wani ya aura maka ita ba, kuma ba wani zai saka maka ita ba. Amma ka zo social media kana faɗan wasu maganganu akan ta, wai tana adashe, tana wannan kalmar adashen, ni ina ganin kamar zubar da mutunci ne a matsayinka da kake fim, ake tunanin kana kafi ƙarfin miliyan 1000, kuna yin waƙa a baku miliyan 100 ku yi fim a yi me, amma a ji matarka na adashe. So duk mutum mai hankali in ta ce baka ciyar da ita zai iya cewa eh, tunda har take iya yin adashe dan ta nemi kuɗi. Ai ko ana ganin matan ku kawai cewa irin miliyan 10, miliyan 5 kuke ba su in za ku fita, saboda ku masu kuɗi ne. Maganar adashen nan da kai wani magana ce na tonan asiri na sirrinka da bai kamata ka faɗa ba, na farko. Na biyu, ka ce wai ta je ta yi hotuna, ta je wajen lalle, ta yi lalle tana rawa. Rawa kan ranka ya daɗe, ai dole ta yi. Usha ce fa, ita ma fa ushiya ce, ga usha ga ushiya. Ai kai waye mata rihazal? Ai na ta rihazal din, dole kai ne ranka ya daɗe. Ko da a'a ya haka rawa kan dole za ta yi rawa. Ai matar usha in ba ta yi rawa ba kuma so kake matan malami ta yi? Ai dole ya ta cashe ita ma, matar usha ya ushiya ce. So wannan mu ba mu ga laifinta ba dan ta je ta dan tiki rawa. So ita ma ta dan bi ne saboda ta san abu ne mai kyau, in babu kyau mijinta ba zai yi ba. So wannan koyi ne ta yi da sunnar harkar, to ba mu ga laifinta ba. Wannan saƙon da nake yi na san zai iya zuwa gare ka duk da kayi blocking ɗina, amma ni da ka san ni waye a wajenka a da ba za ka yi blocking ɗina ba. Amma akwai mutanen da rance ka tambaya, ka tambayi Fala M Sharif waye ni a wajenka. Lokacin da ake faɗa da kai a Kannywood da muke fitowa muke zagi, ba wanda ya kai mu rashin kunya. Ka tambayi Kabo da yake Bauchi, lokacin da ake waƙoƙi na rashin kunya ake kiran sunan mutum ake zaga, Kabo ya gaya maka suwa suka yi waƙan. Amma baka san mu ba, ka zo kana blocking. Abin da kai ka dasa wa kanka wuka ne a gaban makiyanka, ka tona wa kanka asiri. Dama ana neman abin faɗa a kanka, again ka zo ka sake. So gaskiya kai.